Kallonmu da sauraronmu da wanda su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, inda muke tattaunawa tare da masana wanda suke mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi. Kuma kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da manaja wanda ake MD kenan, Zamfara State Community Social Development Agency. Ranka yadda, General Manager. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka na Bahsan Online TV. Shi ne karo na farko inda za mu tattauna tare da kai. Muna ma barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum.
To ranka yadda, a al'adar wannan shiri ko da ma kakan iya gabatar mana da kanka don masu kallon mu da sauran mu san da muke tattaunawa, cikakken sunanka, daga bisani sai mu shiga a cikin shirin inda za mu tattauna na tsawon minti 10 ko kuma 15.
To jama'a, ina sake muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Suna na Umar Muhammad na Kwada. Ni ne General Manager na Zamfara Community and Social Development Project, a hukumar nan mai inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, muna tare da General Manager. Ranka yadda, a takaicin takaitawa muna son mu san tarihin rayuwarka, ba don ko ba don matasa masu tasowa wanda an yi gwagwarmaya kala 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 har aka kawo wa yanzu. Ka san so da yawa matashi yana ganin kamar kawai zai samu abu haka nan kawai. Kila akwai step da ake yi, ƙalubale, challenge da sauransu. Amma takaicin takaitawa muna son ka faɗa muna tarihin rayuwarka.
To alhamdulillahi, ni dai an haife ni a garin Gusau. Na yi makaranta ta firamare a Sabon Fegi Primary School. Na yi karatun digiri na na ɗaya da na biyu a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Na fara aiki na na gwamnati da Sokoto Agric Development Project, wato Sokoto Project. Na fara aiki na na gwamnati. A Allah ya nuna aka yi jihar Zamfara, na zo na ci gaba da aiki da hukumar Zamfara Agric Development Project lokacin nan. Na yi ta ayyuka a nan wurin. Daga nan kuma Allah ya sa na samu aiki a hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara, Zamfara State Community and Social Development Project, a inda halin yanzu a nan ne nake aiki. A alƙiƙalin gaskiya na yi gwagwarmaya da dama, don duk wuraren da na aiki na yi ƙoƙarin in koyi aiki, in goge ga aiki ta bin na gaba gare ni da shugabanni na. Alhamdulillahi, na samu ƙwarewa ga shugabanninmu da muke tunƙaho da su, kuma muna koyon ayyuka yadda ya kamata a aiwatar da su.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, takaicen tarihin shi kenan. Ranka yadda, kasancewa yanzu kai ne general manager na wannan hukuma na Zamfara State Community Social Development, hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara a Hausance. Ranka yadda, gashi yanzu kai ne aka ayyana a matsayin wanda zai jagoranci wannan hukuma. Wani farin ciki zaka nuna mana, kasancewa ba kai kaɗai ba ne ba, amma cikin duhu aka zaƙulo ka aka baka? Wani farin ciki zaka nuna ma al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya?
To alhamdulillahi, ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shi yake ba da mulki da shugabanci ga bawan shi lokacin da yake so. Ina wannan godiya kuma ina murna, ina daɗa godiya ga Allah da ya albarkace ni samun wannan kujera ta general manager. Ina godiya ga gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, da ya aminta ya tabbatar min da wannan kujera, wadda insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na in ga na ciyar da ita wannan hukuma da jihar Zamfara gaba ta hanyar aiwatar da ayyukan da aka san ita wannan hukuma tamu da aiwatarwa bisa ingantattun hanyoyi.
To ranka yaɗe, kasancewa yanzu kai ne shugaba kuma kai ne jagora kuma.
Da za a aiwatar ko za a zartar, dole sai da saninka, kuma dole ne sai da umarninka. A gashi baka daɗe da an san wannan shugabanci ba. So da yawa za a zaɓi shugaba, amma ƙarshe yana da ƙudurora, yana da tsare-tsaren da zai kawo ga al'ummar jihar Zamfara. Yanzu wani tsarauka ne gare ka da shirarwa? A kwanakin baya dai mun halarci taro na musamman wanda aka gudanar a Ken City, inda ɗimbin al'ummar jihar Zamfara maza da mata aka koya musu sana'o'i kuma aka ba su jari da sauransu. To yanzu a nan gaba wani irin shirarruwa ne za ka ɓullo da su, ba don kuma mun san dan alfanun al'ummar jihar Zamfara?
To yana da kyau a masu kallonmu su san da cewa shiraruwan hukumar inganta al'umma ta jihar Zamfara shiraruwa ne da Bankin Duniya ta tsara su don rage raɗaɗin ciwon mashaƙo wanda a turanci aka fi sani da COVID-19. Shiraruwa ne aka fito da su don a rage ma al'ummomi wa'annan raɗaɗin da aka shiga lokacin wannan shirin na ciwon mashaƙo. Muna da shirarwa da dama a ƙarƙashin ita wannan hukuma ta Zamfara CSDA. Muna da shirarwa na farko wanda a turanci muke ce ma social transfers a program. Wato shi wannan shiri ne da muke tallafa ma dattawa a cikin al'umma da gajiyayyu da marasa lafiya da mutane masu rauni cikin al'umma. A wannan shiri yana tallafa wannan jinsin al'umma da naira 5,000 5,000 duk wata domin su samar da magani, su samu abin da za su ci domin su ƙara inganta lafiyarsu. Shiri na farko kenan. A shiri na biyu wanda wannan hukuma take aiwatarwa, muna da abin da muke ce ma Labor Intensive Public Workfare Program, a LIPW. Shi kuma shiri ne wanda kacokal ma samari da 'yan mata waɗanda ba su da aikin yi kuma ba su da gogewa ta yin wata sana'a, za mu tallafa musu da aƙalla naira 15,000 5,000 duk wata domin su aiwatar mana da wasu ayyuka a unguwanninmu da garuruwanmu domin ci gaban al'ummarmu. Wa'anne irin ayyuka ne? Kamar gyaran makabartu, sharan masallatayen Juma'a, gyaran kwata da share-share, gyaran tituna, shuka itatuwa da renonsu. Ire-iren waɗannan ayyuka ne za mu zaƙulo samari da 'yan mata daga kowace ƙaramar hukuma, muna biyan su 15,000 5,000 domin su aiwatar mana da waɗannan ayyuka ɗin. To alhamdulillahi, yanzu kamar yadda nake bayanin nan, har mun rigaya mun ɗauki samari da 'yan mata 886 a ƙarƙashin shi wannan shirin na samari na wanda za a rinka mana share-share. A shiri na farko wanda na yi bayani, shi kuma na dattawa, shi kuma mun zaƙulo dattawa 2,200 a kowane yanki na jihar Zamfara, muna ba su tallafi na 5,000 5,000 domin su samu magani, su ci abinci, domin su inganta lafiyarsu. Sai shiri na uku, shi ma na samari ne maza da mata, amma wannan jinsin samarin su kuma ya kasance suna da sana'a da gogewa ta wani fannin dogaro da kai. Misali, masu sana'a POS, mai ƙosai, mai kuli-kuli, mai harkar recharge card, mai yin gala, ire-irensu su kuma samari mun zaƙulo 518 wanda muka tallafa masu da naira 150,000 50,000 domin su ƙara inganta sana'o'insu. So yana kyau a sani wayannan jinsin al'umma da na faɗi cikin shirinmu na ɗaya da na biyu da na uku, wato na dattawa da na samari masu share-share da wannan jinsi na samari masu sana'o'i, to tilas ne fa sai kana da rajistar nan ta ɗan kwano, sai kana da wannan rajista. Ba wai haka kawai ba mutum zai zo a sanya cikin wannan shiri, a'a, sai in kana da wannan rajista, kuma sai in an mun duba rajista lalle ka cancanta, baka da aikin yi. Misali, Shekarun ka ba su gota shekarun samartaka ba, sannan za ka yi amfana da wa'annan shirarruwan na kashi na biyu da kashi na uku. Amma shi kashi na farko na dattawa, shi duk wanda a dattijo muna iya sanya cikin wannan shiri ɗin. Sai shirinmu na ƙarshe, wanda tun tile-tile shi aka san ainihin ita wannan hukuma tamu da aiwatarwa, muna ce mashi basic services. Shi wannan sashe ne inda muke tallafa ma al'ummomi domin su samar da, misali, makarantar islamiyya, ko su gina ta ko su gyara ta, ko asibitota ko gidan malaman islamiyya, da samar da ruwan sha, da samar da wurin ba haya, da samar da nau'in abinci ga uwaye mata masu ciki, masu juna biyu da ƙananan yara. Su wannan fannin kenan na tallafa ma al'ummomi domin su aiwatar da ayyukan ci gaba, shi muke kira da basic services. Shi ma wannan sashen, yanda a yanzu nan yanda nake bayanin nan, mun tallafa ma al'ummomi guda 45 a cikin jihar Zamfara. Mun tallafa musu da kuɗaɗe daga naira 1 har naira miliyan 15 domin su gina makarantun ne ko asibitota ko samar da ruwan sha. Akalla wasu sun ma ƙara ginawa har sun fara amfani da wayannan ayyuka nasu.
To ranka ya daɗe, kasance wannan hukuma ta inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara hukuma ce wadda take ƙoƙarin taimakawa da inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Yanzu yakan iya yiwuwa a wasu unguwoyi ko kuma a wasu wurare suna da buƙata irin wanda ka ayyana ta musamman. Wani irin hanya za su bi na su zo su kawo kukansu a wannan hukuma? Yakan yiwuwa suna da buƙata amma ba su san irin hanyoyin da za su bi ba na su zo a tallafa musu ko kuma a taimaka musu. Wani irin hanyoyi za su bi, ranka ya daɗe?
To alhamdulillahi, a kowace ƙaramar hukuma muna da jami'i a wannan ƙaramar hukuma. In aka samu shi wannan jami'i a kowace ƙaramar hukuma, za a samu cikakken bayani hanyoyin da za a iya bi a amfana da shirarruwan Zamfara CSDA. Bayan wannan, idan aka saurare mu a gidajen rediyo, za a ji shirarruwanmu na Zamfara CSDA. A kowane shiri muka yi ƙoƙari mu yi bayani ta yadda za a iya amfana da shirarruwanmu na ita wannan hukuma. Zan ɗan yi ɗan tsokali kaɗan da za a iya amfana da mu da shirarruwan ita wannan hukuma tamu. Misali, duk al'ummar da ke son ta amfana da shirarruwanmu a inda muke tallafa ma a aiwatar da gine-ginen asibiti ko dai samar da ababen more rayuwa. Abu na farko shine sai an zo a ƙungiyance, za a rubuto mana takarda, misali da sunan ƙungiyar unguwanmu ko ƙungiyar garinmu. Za su rubuto ma general manager suna son a tallafa masu domin su gina, misali, islamiyya da samar da ruwan sha. In suka rubuto, insha Allah mu kuma za mu yi ƙoƙari jami'anmu su je su neme su, su zauna da su, a yi masu cikakken bayanai. Muna ba da tallafi kamar da na ce daga naira 1 zuwa har naira miliyan 15 domin a aiwatar da ayyuka na more rayuwa aƙalla daban-daban har guda uku. Ita wannan hukuma tamu takan ba da kaso 98 na aiwatar da ayyuka. Su kuma al'ummomin da suke son mu tallafa musu za su tanadar da kashi 2 na abin da za a iya amfani da shi a aiwatar da ayyuka. Abin da yasa aka sa wannan kaso 2 ɗin, saboda al'umma su ɗan ji zahin cewa to ai su ma fa sun ɗan sa wani abu cikin aiwatar da ayyukan nan. Shi yasa muka sa wannan kaso 2 ɗin don su san da cewa aikin nan fa nasu ne, ba na hukuma ɗaya ba ne. Shi a fa'idar shigowa da wannan kaso 2 ɗin, ba wai a ita hukuma ba ta iya ɗauke nauyin aiwatar da ayyukan gaba ɗaya ba, kaso 100 ɗin nan. Ba shi ba ne, muna son su shigo su ma ciki, a dama da su, a sha tare da su.
Saboda zuwa can gaba su tare da su za a ga yadda ayyukan za su ɗore ana amfana da su a ɗiyan ɗiya.
To ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga wannan fashin baki da kuma wannan bayani. Abu na kusa da ƙarshe, a nan gaba wani irin shirarruwa za ku ɓullo da shi? Mun san nan gaba akwai shirarruwa, kila tsare-tsaren da kuke yi nan gaba. Saboda a kwanakin baya mun ga matasa maza da mata inda suka amfana da wannan shiri na NG Cares, kuma mu mun shaida, mun je mun yi coverage a wayannan lokutan wanda aka yi ba da horo, kuma kusan kwana 2 aka yi bikin yaye su. Yanzu a nan gaba wani irin shirarruwa za ku ɓullo da su dan masu kallon mu, sauraron mu su san wani irin tsaruka za a yi wanda na kan iya yiwuwa su ma nan gaba su zo su ma a dama da su kuma su amfana da wannan hukuma?
To alhamdulillahi, ita wannan gwamnati da ta zo mai niyyar inganta rayuwar al'umma na kowane yankin jihar Zamfara, ta zo da ƙuduri na taimaka ma kowane sashe da jinsi na al'umma. To dangane da wannan, insha Allahu nan da wata 1, wata 2, za mu aiwatar da gagarumin shirarruwanmu na gyaran aƙalla sakandare, kowace ƙaramar hukuma sakandare huɗu. Za mu gyara ta, mu sa mata kayan aiki, kujeri ne da littattafai, da samar da ruwan sha. Sannan insha Allah kowace ƙaramar hukuma a nan jihar Zamfara za mu yi ƙoƙarin mu gyara aƙalla asibitota huɗu huɗu kowace ƙaramar hukuma. Mu gyara su, mu sa musu kayan aiki da maganinnuka, kuma mu samar da ruwan sha. Ɓangare na basic services kenan, na samar da ababen more rayuwa. A ɓangare na dattawa, shi ma insha Allah za mu yi ƙoƙarin daga mutum 2,200 da muka tallafa mawa a yanzu zuwa nan gaba, muna so in Allah ya so za mu ruɓanya dattawan da za mu zaƙulo domin mu tallafa musu. Haka ma shirarruwan samari da 'yan mata, su ma za mu yi ƙoƙarin mu ƙara ruɓanya yawan tallafin da za mu ba samari da 'yan mata domin ciyar da wannan jiha tamu gaba bi iznillahi.
To ranka ya daɗe, abu na ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummomin da suke amfana da irin waɗannan shirarruwa ko kuma wannan tallafi da suke samu a hukumar ku, kama daga gina masallaci, makaranta islamiyya da kuma tallafa ma matasa da gajiyayyu da kuma dattijai? Wani irin kira za ka yi na musamman? So da yawa za ka ga gwamnati ta ɓullo da shiri, ta kashe maƙudan kuɗi, amma ƙarshe sai ka ga mutane sun yi biris da shi ko kuma sun yi amfani da kuɗin ta ba yadda ya dace ba, ko kuma ginanuwan da aka yi a kasa kula da su kuma su kasance matsala nan gaba.
To alhamdulillahi, shi yasa cikin bayani na can baya na yi magana muna al'ummomi za su ba da kaso 2 wurin aiwatar da ayyuka na more rayuwa. A fa'idar yin haka don al'ummomi su sa taro ko sisinsu wurin misali gina makarantar islamiyya. In mutum ya san akwai sisin shi cikin makaranta, ai ba zai sa ido ba makarantar nan ta lalace a ƙyale ta haka nan. So shi a fa'idar aka shigo da al'umma su ma su ba da wani kaso domin a assasa aƙalla asibiti ne ko samar da ruwan sha ko gina makarantar islamiyya. Bayan wannan kuma, a duk garin da muka tallafa ma da ayyuka na more rayuwa, mukan yi tsaye muga an kafa kwamiti wanda ke da haƙƙin kula da makaranta. Misali an ƙare ta, wannan kwamiti haƙƙin shi ne ya kula da wannan makaranta, ana amfani da ita, ba a bar wani abu ya lalace ba har ɗiyan ɗiya. Wannan kenan. Sai abu na biyu kuma, samari da 'yan mata da muka tallafa ma ta hanyar inganta sana'o'insu, muna da kwamiti a kowace ƙaramar hukuma da nan ofis namu da yake da zai rinka zagayawa ya tabbatar da tallafin da an ka baka, shin sana'ar nan taka ta ci gaba ko ta ci baya. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin matakan da muke sawa bayan mun ba da tallafi domin mu tabbatar da ayyukanmu sun ɗore har Tsawon wani lokaci.
To, ranka ya daɗe, cikin minti 2 kan iya yiwuwa akwai wani abu da kake so ka isa, kila ban tambaye ka shi ba, da kuma saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara.
Eh, to alhamdulillahi, kusan duk abin da ya kamata in faɗi na faɗa. Sai dai ba zan rasa ɗan ƙarin da zan yi ba. Abu na farko shine zan yi kira da al'ummar jihar Zamfara da mu taimaka ma ita wannan gwamnati da addu'o'i, domin Allah ya bata ikon sauke nauyin da a bisa kanta. Haka kuma mutuna tamu ɓangare na hukumomi masu aiwatar da ayyuka da gwamnati, insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu mu ga mun zaƙulo al'ummomin da ya kamata a taimaka musu, an taimaka musu bi iznillahi ta'ala.
To, saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara.
To, saƙo na koyaushe, mu dai wannan ofis namu, ma'aikatan mu buɗe take a koyaushe. Duk wanda ke son ƙarin bayani ta yadda muke aiwatar da ayyukanmu, ƙohohinmu a buɗe suke. A koyaushe muna hannu biyu da zuwan mutane da ke neman bayani game da yadda muke aiwatar da ayyukanmu. Wannan ke.
To, muna godiya ranka ya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gabanka amma ka saurare, muna godiya.
To, na gode jama'a.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, lokacin da aka ɗiban mu wannan shiri ya kawo ƙarshe, inda muka tattauna tare da shugaban wannan hukuma, general manager, ma'ana hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara, wadda aka sani a turanci Zamfara State Community Social Development Agency, CSDA. Ranka ya daɗe, muna godiya.
To, masha Allah. Jama'a, na gode.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.